Shugaba Tinubu ya tabbatar da ceto mutane 38 daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su a jihar Kwara, duk da cewar ƙungiyar Kiristocin Najeriya ta bayyana cewar kubutowa suka yi suka gudo. Haka zalika, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana farin cikinsa na kuɓutar da akalla mutane ɗaiɗai har guda 51 daga cikin ɗaliban da aka ɗebe sama da 300 a jihar Neja. Ta cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, wato Twitter, a yammacin wannan rana ta ranar Lahadi 23 ga watan 11 na shekarar 2025, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana farin cikinsa matuƙa da kuma mika godiya ga jami'an tsaro da suka yi ƙoƙarin kuɓutar da waɗancan mutane waɗanda aka sace a Iluku na jihar Kwara ranar Alhamis ɗin nan, da ya bayyana an ceto akalla mutane 39, inda kuma ya ƙara da farin cikin sanar da ceto mutane 51 daga cikin ɗaliban da aka kaɗa kansu a jihar Neja aka shiga cikin daji da su duka a ƙarshen wannan mako. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da ƙungiyar Kiristoci a Najeriya a wannan yammaci na ranar Lahadi ta fitar da sanarwar cewar sama da mutane 30 sun kubuto daga hannun 'yan bindiga waɗanda aka yi garkuwa da su a Kwara. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.